Shin Rahama Sadau ta wallafa cewa ta haihu? Bayan watanni kusan da yaɗa labaran ƙarya kan hotunan asalin mijin shahararriyar 'yar fim ɗin nan mai suna Rahama Sadau, an ƙara samun wani sabon labari. A ranar Juma'a ne dai wasu shafukan sada zumunta na Facebook suka wallafa wani iƙirarin cewa Rahama Sadau ta sanar da cewa ta haihu. Wani shafi mai suna Leadership Hausa Online ya wallafa wannan ikirari tare da sanya hoton Rahama Sadau. Wani shafin ma mai suna Amintacciya shi ma ya wallafa wannan ikirari tare da cewa Madam Kureje ce ta wallafa wannan labari. Wani shafin na daban ma mai suna Abba S Sadiq shi ma ya wallafa wannan ikirarin da ke cewa 'yar wasan fim ɗin ta haihu har da sanya hoton wani jariri. Da farko dai kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta fara duba shafin Facebook na Rahama Sadau, inda a ranar Juma'a 1 ga watan Mayu ta wallafa godiya ga Allah, inda ta rubuta "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Daga wannan wallafa dai bata rubuta komai ko sanya hoto ba har zuwa yammacin Asabar 2 ga watan Mayu. To sai dai a cikin masu tofa albarkacin baki, wato comment section, an ga wasu na tambayar mace ko namiji, yayin da wasu kuma ke Allah ya raya, wasu kuma na cewa ɗa ne ko kuma 'yan biyu da sauransu. Sannan kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta ƙara duba wasu shafukan sada zumunta na Rahama Sadau, inda babu wata sanarwa da ta danganci haihuwa. Sannan kuma Alƙalanci ta tuntuɓi wasu makusantan Rahama Sadau kan wannan labari, inda suka ce babu wata sanarwa daga Rahama Sadau kan wata haihuwa. Saura dai 'yan kwanaki Rahama Sadau ta cika watanni 9 da yin aure, sannan babu wata kafar yaɗa labarai sahihiya da ke kawo rahotannin harkokin nishaɗi da ta wallafa wannan labari. Haka kuma babu wata makusanciyar Rahama Sadau da ta wallafa wannan labari. La'akari da kasa samun wallafa a shafukan sada zumuntar Rahama Sadau da duk wasu makusantanta na sanar da cewa ta haihu, yasa Alƙalanci yanke hukuncin cewa ikirarin da yake yaɗuwa kan cewa Rahama Sadau ɗin ta haihu ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.